Masu kallon tashar Unity TV, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Likitan Unity. Shirin da muke gayyato muku ƙwararrun likitoci haɗa da masu faɗa a ji a harkar kiwon lafiya domin ƙara wa juna sani akan batutuwan da suka shafi kiwon lafiya. Sunana Jamilu Abdullahi Mazadu, kuma a yau muna tare ne da mataimakin sakataren ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Plateau, Dr. Naka Joseph Nababa. Likita, barka da warhaka.
Na gode ƙwarai.
Kuma yau za mu tattauna ne akan batun cutar tuberculosis wacce aka fi saninta da TB. Da Hausa kuma akan kira ta cutar tarin fuka.
Haka aka yi.
Madalla, to la'akari da lokaci da muke ciki yanzu na yanayin sanyi. Likita, in aka ce cutar tarin fuka, menene ake ma nufi da tarin fuka saboda masu kallo su?
Tarin fuka cuta ne wanda wata ƙwayar cuta ke kawo ta. Kuma wannan cutan ta daɗe ƙwarai da gaske a duniya. Cutan nan ta kai kusan shekaru sama da 400,000. Eh, ka ji.
To, Madalla.
Kuma ana samun ƙwayan cutan nan ta wurin sheƙan iska, ka ji. Tana nan ‘yar ƙarama ƙwarai da gaske, wadda ba a iya gani da ido. To idan mai cutan nan ya yi tari ko ya yi magana ko ya yi ihu ko kuma yana waƙa, ƙwayan cutan nan yana iya hitowa daga cikin shi, daga cikin bakin shi ko kuma hanci, ya yi ta yawo cikin iska har sai wani shi ma ya sheƙa. Kuma cuta ne wanda ta fi addaban huhu, wato lungs kenan na mutum. Ka san wurin ne numfashi yake faruwa. In ka sheƙa iska sai ya wuce zuwa cikin huhu.
Haka.
To wannan cutan tana shafan huhu ne, amma kuma akwai sauran gaɓoɓi a jiki da cutan nan yake iya shafa.
Madalla.
Eh.
To yanzu ta yaya mutum zai iya gane cewa ya kamu da cutar wannan tarin fuka, wato menene alamominta?
To alamomi suna nan kamar haka. Ka san ko ita cuta ɗin yadda na faɗa daga farko, akwai wanda ake kira pulmonary TB, pulmonary tuberculosis, wanda ke shafan huhu kenan. Ka ji.
To shi pulmonary ɗin nan meye ma'anan shi da Hausa hakan nan kaman matakin farko kenan
Pulmonary wani suna ne kawai na huhu. Ka ji. Eh.
Madalla.
Ka san shi Bature ya sa sunaye na gaɓoɓin jikin mutum.
Haka.
Sai kuma a cikin ilimin kimiyya akwai suna kuma da ake kira. In ka ji an ce pulmonary, wato lungs kenan. Kuma lungs ka ga ita ce huhu da Hausa.
Haka.
To mutane da yawa sun san cutan tarin fukan nan akan yana addaban huhu ne, amma kuwa ba wani gaban jiki da wannan cutan ba zai iya kamawa ba. Ka ji. To alamomin da ke nuna cewa mutum ya kamu da wannan cuta kuma wanda ke addaban huhu, ka ga na farko ita ce tari. Sai ka ga ana tari na tsawon sati 2 ko zuwa 3, tari bai daina ba. Na ɗaya kenan. Kuma tarin nan yana iya zama da cewa mutum yana tari kuma yana fitar da kaki. Wani alama kenan, shi ne na farko.
Haka.
To bayancin haka kuma akwai wasu alamomi kamar zufa. Eh, ka san in wuri ya yi ɗumi mutum yana zufa.
Haka.
Amma zufan da ake samuwa a wannan cuta ta tarin fuka yana da yawa sosai. Kuma musamman da dare sai ka ga mutum yana zufa har ya jiƙa rigan shi. To ka san ta ɓaci.
Tabbas.
Kuma da daddare. Na biyu kenan.
Haka.
To wani alaman kuma shi ne ramewa.
To.
Eh.
Yana sa rama.
Ƙwarai da gaske. Sai ka ga mutum yana ta rama, yana ta rama, yana ta rama. Sa'ilin nan kuma akwai zazzaɓi, wato zafin jiki. Amma wannan zafin jikin ba yana nan sosai ba ne.
Yana nan ɗan daidai daidai, ba kamar wanda yake da zazzaɓin cizon sauro ba. Kaji, wannan zazzaɓin yana nan dai kusan kamar dai babu, amma akwai.
Shi dai bai kwantar da mutum hakan ranga-ranga ba.
Yawwa.
Amma kuma dai yana nan.
Haka aka yi.
Haka dai za a yi ta tafiya da shi dai a hankali a hankali.
Yawwa, to kaji.
Yana cin mutum a hankali, mutum yana ramewa da makamantansu.
Kwarai, ƙwarai. Wato ita kenan wannan alamomin da na gaya maka. Da sauransu, kaman sai ka ga mutum ma baya son cin abinci hakan nan. Lack of appetite kenan ba?
Haka.
Yawwa, to duk yana ciki. To kaga idan muka ga haka, in ka gaya ma likita haka, sai ya fara tunanin to ba wuya mutum ya kamu da ciwon tarin fuka. Kaji. To amma kuma kamar yadda na gaya maka, yana iya kama kowane gaba daga cikin mutum. Yana iya kama hanta.
To, bayan huhun kenan.
Bayan huhu yana iya zuwa hanta, yana iya zuwa hanji, hala har kashi.
To, yana shiga.
Yana iya shiga. Kwakwalwan kan mutum yana iya shiga. Ka dai yi tunanin gabobin jikin mutum ko da wanne ne.
Duka ba inda ba a iya shiga.
Fuka yana iya kamawa. Amma wanda ya fi mahimmanci ko kuma wanda aka fi samu shine na huhu ɗin nan. Kaji.
Wato wancan in yayi tsamari ne yake tafiya ya je ya samu sauran sassan jiki, ko kuma a'a, wanda yake yaɗuwa ya samu sauran sassan jikin shi yana nan daban ne a cikin tarin fuka?
A'a, duk shi ɗin ne. Kaji, yana iya zama daga cikin huhu ɗin, zai bi ta hanyar jini ya kama sauran gabobin jiki ɗin, ko kuma ana iya samun wancan ta wurin shan madara, musamman madaran nonon shanu, nonon shanu nan da ka sani. To kaga yana iya shiga direct, ba sai ya bi ta huhu ba.
Wato wannan ƙwayan cutan ba sai an shaƙe ta ba ne zalla, akan iya shan ta ma a cikin wasu abubuwa da muke amfani da shi.
Kwarai da gaske, kamar nonon shanu, musamman wanda ba a dafa shi ba. Ana iya samuwa ta wajen. To kaga shi ɗin yana iya zuwa ba sai ya shiga huhu ba, kuma ma ba za a gane ba don mutum baya tari.
Wato na huhun shi ne ke sa a yi
Sa tari, yawwa, kaji, sai a gane cewa akwai tarin fuka. Amma wanda yake zuwa sauran gabobi ɗin, shi baya zuwa da tari. Alamomin shi zai dangana da gaba ɗin da jiki.
Gaban jiki.
Yawwa, da aka samu ciwon nan. Kaji.
Amma shi ma dai alamomin shi dai irin wancan alamomi da aka bayar na kamun huhu, illa kawai banda Banda tari.
tari. Eh.
To, ka fara bayani ɗazu akan yadda ita wannan cuta take yaɗuwa. Zan so ka ɗan ƙara mana bayani akan wannan yanayin yaɗuwar cutar, don ka yi bayani akan takan fita ta wato tari ko ta numfashi da makamantansu. Zan so ka ɗan ƙara mana bayani akan yadda take yaɗuwa saboda masu kallo su ji kuma su kiyaye.
To, na gode, Jamilu.
Madalla.
Yadda ciwon nan ke yaɗuwa, yana yaɗuwa ne daga wani mutum ɗin da yake da ciwon nan zuwa wani. Kaji. Ka san na gaya maka akwai na huhu da kuma sauran gabobi, wato pulmonary and extra pulmonary.
Haka.
To amma wanda yake yawan yaɗuwa shine wanda ke kama huhu. Don kaga numfashi yana fitowa daga huhu.
Haka.
To idan kwayan cutar nan yana cikin mutum, yayin da yake tari ko kuma yana magana ko yana waƙa ko kuma atishawa, to sai ƙwayoyin nan su hita, sai suna yawo a iska. To idan wani wanda ba shi da cutar nan ya shiga wannan iskan mai ɗauke da kwayan cutar nan, to kaga shi ma sai ya kamu da ciwo ɗin.
mai ɗauke da ƙwayoyin
Kaji. Amma kuma idan mai ciwon nan ya yi tari inda ba kowa, ka gani iska zai ɗauke shi ya tafi da shi da nisa inda ba zai kama kowa ba.
To, ka ba da misali akan ita waccan cutar da take kama sauran sassan jiki banda shi wannan huhu. Ita ma takan yaɗu ta hanyar tarin a misali ko kuma ta hanyar magana idan mai ita ya yi, ita ma wani yakan iya shaƙanta?
A'a.
Ita
Shi wancan ba a kamawa ta wurin shaƙa.
Haka yake. To, bayan wannan akan yi zargi cewa gurin mu'amala da mai wannan cutar akan kamu da cutar. Me tabbacin haka?
A ƙwarai da gaske, hakan yana iya faruwa. Kaji, ka san in kana zama da mutum da ke da wannan cutan kuma kuna nan kusa, to ba wuya in yayi tarin nan, ka kai kana nan kusa kusa da shi, iska bai riga ya warwatsar da shi ba. To kwayan cutan yana nan da yawa idan yayi tarin nan kenan amma.
A cura iskan.
Yawwa. To wanda yake kusa da shi in ya sheƙa wannan iska ɗin yana iya kama shi.
Wato shi yasa ake so a saka wannan face mask ɗin kenan, shi ba iya corona yake karewa ba.
Da gaske ne. Takunkumi ba. Yawwa, Kaji, kaji.
To madalla. To bacin wannan, ina ga amfani da abun da mai cutan ya yi amfani da shi, kamar irin su ko bargo ko cokali ko kofi da makamantansu, akan iya kama cutan sanadiyar amfani da abun da mai cutar ya yi amfani da su?
Da sauƙi. Da sauƙi.
Ba a kamuwa da shi kenan.
Eh, gaskiya da sauƙi. Ba za a rasa watakila ana iya kamuwa da shi ba, amma da sauƙi. Eh, ba abu ne da ake samu yau da gobe ba. Ta wurin shaƙan numfashin nan ne dai shine aka fi samun wannan cuta ɗin. Kaji.
Madalla. To masu kallon mu, za mu tafi takaitaccen hutu, idan muka dawo za ku ji mu da ci gaban shirin.
Matasa su ne ginshiƙin kowace al'umma, idan sun gyaru al'umma ta gyaru. Musamman masu dogaro da kai domin gudanar da ingantacciyar rayuwa na yau da kullum. Wannan dalili ya sa gidan talabijin na Unity TV ya ƙirƙiro muku shirin matasa. Shirin matasa zai ringa zuwa muku a duk ranar Litinin da misalin 11:30 na safe zuwa 12. Ku kasance tare da ni Fatima Abubakar a cikin shirin matasa a tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirinmu na likitan Unity, da muke tattauna batun cutar tuberculosis wacce aka fi saninta da tarin fuka da Hausa. Kafin mu tafi hutu kun ji yadda tattauna mu ta kaya da Dr. Naka Joseph, wanda ya mana bayani akan yadda cutar nan take, inda take kamawa da kuma yadda take yaɗuwa. Yanzu za mu so mu ji daga bakin likita, waɗanne rukunin mutane ne suka fi haɗarin kamuwa da ita wannan cuta?
To, na gode Mazadu. Ka gani wannan cuta ɗin, idan mutum yana nan da lami lafiyan shi, yana nan da lafiya, ba da sauƙi ne hakan nan mutum ke kamuwa da wannan cutan ba. Eh, amma ka ga mutane da garkuwan jikinsu ya sauka, to irin wa'anga mutanen suna iya sauka, suna iya samun wannan cuta ɗin da sauri fiye da wanda suke nan lafiya kalau.
Irin su waye kenan? Irin su waye kenan garkuwan jikinsu ya sauka?
Ka ga ciwon, musamman wannan ciwon da ake kira kanjamau, HIV AIDS. Ka san mutanen nan garkuwan jikinsu ya sauka sosai.
Waɗanda suka kamu da cutar kenan garkuwan jikinsu ya rauni.
Yawwa, so suna iya kamuwa da cutar nan da sauri sosai. In fact, ka san akwai lokacin da ya kai da cutar nan bai da yawa sosai hakan nan a gari.
Shi ita tarin fuka.
Amma da shigowan ciwon ƙanjamau sai tarin fuka ya dawo sosai. Irin wa'annan mutanen suna samun cutar nan ƙwarai da gaske. Wasu kuma kamar masu ciwon shuga, musamman wanda ciwon shuga ya naƙasar sosai, su ma suna iya kamuwa da wannan cutan ƙwarai. Da masu ciwo kamar ciwon daji, wato cancer kenan ko? Su ma suna iya samun wannan matsalan cutar nan. Da kuma mutanen da suke da matsalan wurin rashin cin abinci mai kyau, musamman irin yaran nan da zaka ga abincin ƙwarai bai ishe su ba. Ana kira da turanci malnutrition.
Abincin gina jiki. Ayya.
Eh, abincin gina jiki babu, musamman wuraren da ake yaki da kuma ƙasashen da akwai talauci sosai. Ka gane? Ka san ana yaki ba a samun abinci.
Tabbas.
To yana sa yara sai ka gan ciwon rashin cin abinci ya shiga, to su ma suna iya samun wannan ciwon tarin fuka ɗin. Sa'ilin nan kuma mutanen da suka manyanta, ka san tsufa shi karan kanshi yana rage garkuwan jiki.
Shi kaɗai ma.
Yawwa, to irin wa'anga mutanen su ma suna samun cutar nan da sauri.
Allah sarki.
Da kuma yara ƙanani ƙwarai wanda aka haifa, garkuwan jikinsu bai gama girma ba tukunna. To ka ga irin su, su ma suna iya samun wannan cuta ɗin. Ire-iren mutanen nan kenan. Sa'ilin nan kuma akwai wasu yanayi da yake sa mutane su masantu, su zo kusa tare da yawa sosai. Kaman ka gan ina inda ake zama cikin gidaje babu iska da yake hurawa sosai.
A iya misali da
To ka ga iska yana iya kwasan cutar nan ya tafi da shi, amma kuma babu iska. Musamman irin gidaje da ke nan su zaman cikin cunkoso. Yawwa. Ko kuma wanda suke zuwa taruwa.
Sai a je a zauna a ɗaki guda, kuma ana nan da yawa, kuma babu window, iska baya shiga baya hita. To kaga idan akwai wani da yake da wannan cutan, in yayi tari yaɗuwa.
za ta yi saurin
Yawwa, kaji.
To zan so likita ya ɗan ƙara mana bayani akan illolin wannan cuta saboda masu kallo su san yadda za su bi shawara idan aka faɗa musu cewa ga hanyar kare kai daga kamuwa da wannan cuta. Waɗanne irin illoli wannan cuta take haifarwa a tattare da mutum idan ta kama shi?
Illolin suna nan da yawa ƙwarai da gaske. Ka san na farko shi rashin lafiya kan shi yana da tsada ƙwarai da gaske.
Musamman a bana a waɗannan lokutan da
Yawwa, kaji. To yanzu ka duba a ce ga magidanci ko mai gida yana aiki, yana samun kuɗi, yana siyan abinci ma iyalin shi. Sai yau a ce ga shi ciwo ta addabe shi, baya iya fita. To kaga wannan illa ne ƙwarai da gaske ga iyalin shi.
Gida guda ne ya kwanta fa, ba shi kaɗai ba ne ya kwanta.
Yawwa, kaji. Sa'ilin nan kuma wani shine kuɗaɗen da ake biya, saboda duk da yanda akwai inda ake ba da magungunan ciwon nan kyauta cikin asibitoci gwamnati da su ƙungiyoyi na duniya da yawa sosai. To amma kaga dai in cutar ne ya nakasar da kai, kaga ba yanda za ka yi ka samu abun biyan buƙata na zama yau da kullum.
Gaskiya ne.
Kuma ko jikin mutum ɗin ma kaga mutum ya rame kuma ya dawo kusan kamar kashi da rai. Ai abun takaici ne.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Kuma ka san na ce maka yana iya yiwuwa daga cikin huhu ɗin sai ya tafi sauran gaɓoɓin jiki. Sai ka ga ya kwantar da mutum. In ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, babban damuwa ne ƙwarai da gaske. Kaji.
Zai iya ma zautar da mutum kenan, ya haukatar da shi, tunda an ce in har ya shiga ƙwaƙwalwa kam.
Eh to, watakila ba haukatarwa ba dai, amma ka dai ka san ƙwaƙwalwa shi yake controlling duka sauran gaɓoɓin jikin mutum. To in ya samu mutum haka, sai ka ga ya suma gaba ɗaya. Na irin dogon suman da ake magana. Ya daɗe a kwance. In kuma in ya samu kashi ne, musamman kashin gadon baya ɗin nan, sai ka ga mutum ma baya iya tafiya kwata-kwata.
Sai dai a kwantar a tayar.
Yawwa, kaji. In kuma ya je taɓa spinal cord, ban san yadda ake kiran spinal cord.
Shi ɗin ne dai ƙashin baya.
Yawwa, kaji. Sai ka ga har mutum ya zama yana fitsari baya sani, yana kashi a jiki duk bai sani ba. To kaga illolin dai suna nan da yawa. To bayan haka kuma jama'an da ke kusa da shi yana iya sa musu wannan cuta ɗin.
Wayyo Allah na.
Kaga matsalolin suna nan da yawa sosai, ba shi ma karan kanshi ba, amma kuma har wanda ke kusa da shi.
Kaga yi mishi jinya ma zai zama wani aiki ne na daban.
Ƙwarai da gaske.
Mai wahala.
Ƙwarai, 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 kaji.
To Allah ya kyauta.
Amin.
To kafin mu je ga tambayar mu ta ƙarshe, yadda mutane za su kare kansu daga kamuwa da wannan cutar, musamman yanzu ka ba da shawarwari akan yadda al'amura suke, ka kuma ƙarin haske akan wato illolin wannan cuta. Za mu tafi takaitaccen hutu, idan muka dawo masu kallo za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin da likita zai ba ku yadda za ku kare kanku daga kamuwa da wannan cuta da taimakon Allah.
Kasance da Unity TV domin labaru akan al'amuran yau da kullum. Unity TV, murya cikin nazari.
Madalla, barkamu da dawowa cikin shirinmu na likitan Unity da muke tattaunawa da Dr. Naka Joseph na Baba akan batun cutar wato tuberculosis, wacce aka fi saninta da cutar tarin fuka. Likita ya mana bayani akan illolin wannan cuta kafin mu tafi hutu. Yanzu za mu so likita ya mana bayanai akan yadda mutum zai kare kanshi daga kamuwa da wannan cuta da taimakon Allah.
To, da taimakon Allah akwai hanyoyin da za a bi saboda a kare kai daga samun wannan cuta ɗin. Na farko shine a ilmantar da jama'a su san da kasancewan wannan ciwo ɗin.
Irin wannan dai shiri da ake
Yawwa, to kaga shirin nan yana cikin hanyar da za a bi saboda a kare kai daga samun cuta. Ka san idan mutum ma bai san akwai cuta ba, yaya zai iya kare ta?
Wannan shine ma dalilin shi wannan shiri.
Kaji, na farko kenan.
A faɗakar da mutane, a wayar da kan mutane.
Yawwa, wayar da kan jama'a su san da cewa akwai wani cuta da ake kira Tarin fuka.
Tabbas.
Yawwa. Kuma ka san jama'a da yawa wasu sai su ce maka ai mayu ne ke kawo wannan cutar. Ko kuma sai ka ji an ce an harbe ka ne da wannan cutan.
Asiri kenan.
To kaga Yawwa, sai asiri ne. To amma ba haka ba ne. Eh, akwai ƙwayan cuta da ke kawo wannan cuta ɗin, kuma in aka bi hanyoyin karewa muna iya zama lafiya ba har sai mun kama wannan cutan ba.
Madalla.
Kaji.
Wato a taƙaice dai kana ba ma mahukunta, shugabanni da makamantansu su ɗauki nauyin irin waɗannan shirye-shirye kenan.
Kwarai.
Madalla.
Kwarai.
Shi ma wata gagarumin taimako ne wa al'umma gama gari.
Sosai, sosai.
Dan da a bari sai an ce cutar ta kama mutum a zo a tallafa mishi gurin magani.
Yawwa, kaji.
Guda nawa ne ma za a iya taimakawa?
To kaji.
Amma har aka faɗakar, dubbannin jama'a za su ji, kuma da taimakon Allah za su kare kansu.
Yawwa, kaga daga haka idan aka ilmantar da su, ka hidda su daga cikin jahilci.
Allah saka da alkhairi.
Yawwa, kaji.
Haka.
Na ɗaya kenan. To wani hanyar kuma da za a iya kare kai daga wannan cuta ɗin shine a san wanda yake da cutar nan da sauri. In aka gane, ka gan sai a kai shi asibiti a biɗa magani. To ba zai tsaya a cikin gari har ya yi ta tari wani ya kama ba.
Za a taƙaita yaɗuwar shi kenan.
Yawwa.
Ana ganin alamomi.
Kawai sai a yi ƙoƙari a yi gudu a gaggauta a je asibiti.
Madalla.
To kaga ba zai zauna har ya kai ga ya yaɗa cutar nan ga mutanen da ke kusa da shi ba.
Haka.
To amma kafin a yi haka me za a iya yi? To kaga sai a yi maganan face mask. Wato takunkumin fuskan nan kenan.
Madalla.
Idan mutum yana da ciwon nan, kaga in ya sa takunkumin nan tun kafin ya je asibiti, to wanda suke kusa da shi ba za su samu wannan ciwon ba.
Madalla.
Wani hanya kuma shine a yi ƙoƙari a yi zama cikin gidaje da ke da windodi, wato taga, kuma a buɗe shi saboda iska ya yi ta wucewa.
Na ji ka ce wunduna. Misali kenan ya zama ba windo ɗaya ba ne kenan a ɗaki.
A'a, ya kamata guda biyu ne. Kaga in iska ya shiga ɗaya sai ya fita daga ɗaya. Ka gane? Kuma duk yadda za a yi a guje ma taruwa cunkoso wuri guda, shi ma yana taimakawa.
Wato ko da biki za a iya kasance dai an ɗan babbada tazara.
Yawwa, kaji. Yana taimako ƙwarai da gaske.
Madalla.
Eh. Sa'ilin nan kuma wanda na ce maka ana samuwa ta wurin nonon shanu ɗin nan. To gaskiya alhamdulillah, domin kwanaki shekarun nan da muke ciki yanzu, ‘yan uwanmu masu kiwon shanu da kuma wanda suke tata mana nono muna sha, ba su tata daga jikin shanu sai su kawo a sha, a'a. Suna ɗan tafasawa.
Madalla.
To kaga tafasawa nan da suke yi yana kashe ƙwayan cutar nan. Shi yasa yanzu ka gani ba a cika samun irin wancan ciwo ɗin yanzu don suna tafasawa.
Madalla.
Saboda haka abu ne da yake da kyau sai a ci gaba da yi.
Madalla.
Kaji. To wannan hanyoyin kaga in aka bi su ana iya ragewa. Sa'ilin nan kuma kamar mutanen nan da na ce maka suna fama, suna saurin samun cututtukan nan.
Masu raunin garkuwar jiki.
Yawwa, to su ma aka kai su asibiti suna shan magani suka samu ƙarfin jikinsu, aka gina garkuwan jikinsu ta ginu ta dawo, to ka gani ba za su samu ciwon nan da sauri ba. Sa'ilin nan kuma akwai rigakafi.
Madalla.
Eh, ana kiran rigakafin nan BCG ko kuma ɗagan fata.
Okay.
Yawwa, Yawwa, ɗagan fata nan da ka ji ake cewa, to ita ce rigakafi wanda ake basuwa.
ita ce ɗaga fata. Madalla.
Eh, ana bayarwa ranar da aka haifi yaro. Ranar da mace ta haihu sai a ba ma yaron nan wannan rigakafin. Sa'ilin nan kuma wasu da suna zama inda babu wannan cutan sosai, jikinsu bai saba da shi ba.
Haka.
In za su yi tafiya zuwa wurin da akwai cutan nan sosai, su ma ana kan ba su rigakafin nan. To rigakafin nan yana ba da kariya tsawon shekara 10 har 15.
Madalla.
Kaji.
Madalla.
Eh, shi ma taimako ne ƙwarai, shi ma wani hanya ne da za a samu a rage yaduwan cutar nan ta tarin fuka.
Wato a taƙaice dai hatta waɗanda suka sauka suka haihu a gida, yana da kyau washe gari ko kuma a ranan su daure su kai yaran nan asibiti saboda samu wannan rigakafi kenan.
Kwarai da gaske. Ka san na ce maka yara kanana garkuwan jikinsu ba shi da ƙarfi sosai. Saboda haka su ma suna iya samun kamuwa da wannan cutan. To amma daga haihuwa in aka ba da wannan rigakafin, to kaga da yardan Allah an kare yaron nan daga samun wannan cuta ɗin.
Madalla.
In ma har ya zama cewa zuwa nan gaba mutum zai kamu da wannan cutan, sai ka ga bai yi tsanani sosai ba kamar wanda bai taɓa samun rigakafin ba.
Madalla, wato sai dai in har an bari ta yi ta tagayyara shi ba a kai shi asibiti ba.
To ka ji.
Wasu suna cewa mu'amala da ruwan sanyi shi ke kawo cutar nan. Meye tabbacin maganansu?
Eh to, ruwan sanyi ɗin dai a kan shi ba shi ke kawo wannan cutan ba, tunda dai ka ji na ce maka akwai kwayan cuta da ke kawowa.
Lallai na kawo maka ne saboda a ƙara
To amma ka ga sanyi yana iya sa a samu wasu cututtukan da ke kama huhu. Ka ji,
pneumonia. Sanyi, shi karan kanshi sanyin yana da illa akan huhu.
Yawwa, yana sa wasu ƙwayoyin cuta ɗin su kama huhu. Musamman lokacin guguwa ɗin nan, ya ake kiran shi, harmattan ko? Lokacin harmattan, lokacin sanyi nan da za ka ga iska na ta tashiwa.
Haka.
To ko shi ma yana iya sa mutum ya kamu da wannan cuta ɗin.
Bazara haka.
Yawwa, to sai ka ga ya sa mutum ya samu wani ciwon da ya kama huhu, to ka ga huhun nan yana da ciwo. To ko da tarin fukan ya zo, sai ka ga ya kama mutum da sauri, kuma sai ka ga ya yi tsanani.
To madalla. Da fatan masu kallo sun ji kuma za su yi ƙoƙari su ɗauki shawarwarin da likita ya bayar. Daga ƙarshe, idan ya kasance mutum ya kamu, wasu sukan ce in aka ci abincin gina jiki, mutum yana samun lafiya shi kaɗai. Wani shawara za ka bai wa masu kallo idan har wani nasu ya kamu da cutar nan, wani mataki ya fi dacewa su ɗauka domin jinyar wannan cuta?
Matakin farkon, kamar yadda muka faɗa, shi ne a gaggauta a kawo mutumin nan asibiti. Domin in aka zo asibiti za a yi wasu gwaji, dole za a yi awo.
A tabbatar.
Yawwa, a tabbatar da cewa akwai wannan cutan. Domin ka san akwai abubuwa da yawa da ke kawo tari. Hala ko wannan ciwon coronavirus ɗin ai shi ma yana sa tari. Ka ji. To amma in aka zo asibiti ne, asibiti shi ne likitoci za su duba mutum, su yi tambayoyi, sai su sa a yi aune-aune. In aka yi awon nan, daga nan sai a gane ga ciwon. To kuma ka gani, mun gode ma Allah, akwai magani.
Haka.
Kuma in an sha ana samun sauƙi.
Madalla, ana warkewa gaba Madalla.
ɗaya. Ana warkewa gaba ɗaya. Wani lokaci ma akwai wani ma da za ka gan ko an ba da maganin bai yi ba. To a hakan za a sake wani awon kuma. Sai a duba a ga wani magani ne ya dace a ba ma mai wannan rashin lafiya.
Haka.
Kuma da yardan Allah in aka bayar, na san ana ba da maganin har tsawon wata 6. To da yardan Allah idan mutum ya bi ka'idan magungunan nan da kuma abinci masu gina jiki ɗin, to ka ga duka sai ka ga komai ya sassauce.
Madalla.
Sai ka ga an samu sauƙi da yardan Allah.
Madalla. To likita, Allah ya saka da alkhairi. Zan so dai daga ƙarshe likita ya ba masu kallo shawara na bai ɗaya akan al'amuran ita wannan cuta, yadda za su kare kansu da kuma irin jan hankali da zai bar su da shi wanda zai zauna a ƙwaƙwalwansu a koda yaushe su ringa tunanin shi.
A koda yaushe ina so a dinga tunani in dai akan zancen wannan ciwon tarin fuka ɗin nan ne. Idan mutum yana tari, sai a yi sassauta a yi amfani da face mask.
Madalla.
Ka gane? Aka yi amfani da face mask, nan da nan kuma a je asibiti.
Madalla.
To da yardan Allah ka ga kuma za a samu magani, in aka sha sai a samu sauƙi.
Madalla.
Sai kuma a guji zaman cunkusuwa.
To madalla. Likita, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo, kun saurari yadda tattaunawar mu ta kaya da Dr. Naka Joseph Nababa, mataimakin sakataren ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Plateau. Mun kuma tattauna akan batun cutar tuberculosis wacce aka fi saninta da tarin fuka. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A ci gaba da kallon tashar Unity TV. Sunana Jamilu Abdullahi Mazadu.